Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To, gwamnatin tarayya ta kai karar likitoci masu neman kwarewa da ke yajin aikin sai baba ta gani. Mai ɗakin wani tsohon kansila tare da jaririn ta sun kubuta daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara. Gwamna Wike ya musanta rahotannin da ke cewa akwai rashin jituwa tsakanin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus. Da ƙetare kuwa, wani ɗan ƙaramin yaro ya harbe mahaifiyarsa lahira a lokacin da take tsaka da halarta wani taro ta manhajar Zoom a ƙasar Amurka. Sauro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 5 ga watan Muharram, shekara 1443 bayan hijira ta fiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 14 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta kai karar ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa gaban kotun ma'aikata ta ƙasa a sakamakon yajin aikin sai baba ta gani da 'ya'yan ƙungiyar suke ci gaba da yi a halin yanzu. Ministan kwadago Chris Ngige, wanda ya tabbatar da ɗaukar matakin ta cikin wata sanarwa da ya fitar jiya, ya zargi likitocin da yin abin da ya wuce makaɗi da rawa. Yana mai cewa gwamnati ta warware mafi yawa daga cikin abubuwan da suka bukata, amma sun ki janye yajin aikin. Likitocin sun fara yajin aikin ne a ranar 1 ga watan Agusta sakamakon makalewar wasu haƙoƙinsu a hannun gwamnatin tarayya. Kazalika, ita ma majalisar wakilai ta gaza shawo kan ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a zaman da suka yi ranar Talatar da ta gabata.
To, a nan kuma yanzu haka gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 200 bayan barkewar cutar amai da gudawa. Waɗanda suka mutu na daga cikin adadin alƙalaman mutane 466 da suka kamu da cutar a jihar nan, kamar kuma daga ciki an sallami mutane 5,970. Gwamnatin jihar Kano ta ce cutar ta amai da gudawa ta yaɗo zuwa ɗaukacin ƙananan hukumominta 44, kuma yanzu haka ta yi kamari a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar nan, yayin da cutar ta kwalara ke ci gaba ta'azzara a cikin birnin Kano. Wakilin mu Nura Haruna Mudiya, rahoton mu na musamman a wannan mako da ya haɗa mana, yayin nazari akan guraren da cutar ta fi shafar al'umma tare da buƙatar da ke akwai wajen daƙile yaɗuwarta. Ga Hafsat Rabi Abubakar da ci gaban rahoton nasa.
Na kwana. Ya ƙarin haƙuri.
Zuri'ar Alhaji Ilyasu Ma'azu da ke zaune a unguwar Kwakwata ta ƙaramar hukumar Gwarzo a nan Kano har yanzu ba su kammala murmurewa da raɗaɗin yankan ƙaunar da annobar kwarara ta yi musu ba, wadda ta yi sanadin mutuwar Yahya Ilyasu a wata ranar Litinin 2 ga watan Agustan da muke ciki. Yahya ya kasance magidanci mai 'ya'ya 14 da mata uku, wanda biyu daga cikinsu ke ɗauke da juna biyu. Har ila yau yana da ƙanne guda 22 da kuma iyaye waɗanda kafin rasuwarsa shine yake ɗawainiya da al'amuransu na yau da kullum. Ya mutu cikin abin da bai wuce awanni 6 ba sanadiyar kamuwa da cutar amai da gudawa, kamar yadda mahaifinsa da ke cikin jimami ya tabbatar wa Arewa Rediyo.
To, a can asibitin, wannan babban asibiti na Gwarzo, a nan Allah ya karɓe shi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce ita kaddara in Allah ya saukowa bawa, ba abin da zai sai dai riƙe ta da hannu biyu. Annobar ta yi ƙarfi da yawa. Mahaifina ya mutu, mahaifiyata ya mutu, ban taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba. A ce dai ɗanka kuna magana da shi, misalin zuwa awa 6 Allah ya karɓe shi, ba wani abu, kawai annoba ta zo, ba wani ma kai, Allah ya kiyaye dai kawai.
Wannan ɗaya ne daga cikin yawan mace-macen da aka samu a jihar Kano sakamakon ɓarkewar cutar kwalarar. Dr. Bashir Bello daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ya ce mutane 202 suka rasa rayukansu a watanni 5 tsakanin watan Maris zuwa Agusta na shekarar bana, inda ya ƙara da cewa an shawo kan cutar wadda ta fantsama zuwa sassa daban-daban, amma yanzu haka ƙananan hukumomi guda 13 ne kawai ke fama da annobar ta kwalara. Domin yaƙi da yaɗuwar cutar, gwamnatin jihar Kano ta samar da keɓantattun gurare domin killace mutane a inda ta kamari, sannan kuma ta samar da tsarin sanya idanu da bibiya tare da ikirarin samar da magunguna na miliyoyin naira kyauta ga masu cutar ta kwalara. Sai dai yayin da ake kula da masu fama da cutar kyauta a cibiyar killacewa ta asibitin Zana da ke ƙwaryar birnin Kano, al'amarin ya sha bamban a yankunan karkara, kamar yadda wakilinmu ya kai ziyara manyan asibitocin ƙananan hukumomin Gwarzo da Bebeji, Inda masu jinyar 'yan uwansu ke bayyana damuwa da rashin samun ƙarin ruwa da magunguna kyauta.
Sakamakon lalura da isa mu ta ibtila'in kwalara, amai da guda, ya sha ruwa kimanin guda 78. Babu wani tallafi da muka samu. Alal akalla gaskiya mun lissafa bayan da su wasu an kashe kuɗi na ruwa kawai da magunguna kimanin wajen 55,000.
Babban asibitin Bebeji, leda 12 da aka sa mata. Mun sai wani a waje, mun sai wani a ciki.
Ni yaro na ne ƙwaya ɗaya. To, maganan magani, gaskiyar lamari sai dai mu saya.
Kan a zo nan ma a hanya ma zuwa har su manta uku. Na nan ban san iya wanda suka ƙara ba ko ba gaskiya ba.
Magani kyauta ake baku?
Kyauta? Ah, ina.
Da aka tuntuɓe shi, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, ya nanata cewa an samar da magunguna kyauta ga masu fama da cutar, sannan ya yi alkawarin cewa ma'aikatar za ta aike da tawagar ta karamar hukumar Gwarzo da sauran yankunan da al'amarin ya shafa.
Idan an samu kullar wata larura, ba mata kwalara ba ko mata menene, akan turo da sako daga asibitin da aka gani ko kwamitin da aka gani a turo zuwa local government, local government za a turo zuwa jiha. Idan an turo da cikakken bayani, za mu tura team daga jiha su je har community din su duba. Akwai magunguna wanda ake samarwa asibitoci wanda za a yi wa su marasa lafiya magani kyauta. Kuma kamar yadda na faɗa, gwamnatin jihar Kano ta yi rawar gani ƙwarai da gaske domin ta zuba makudan miliyoyin kuɗi an sai waɗannan magunguna an kai. Idan inda akwai inda aka samu ɗan kuskure ko ɗan ƙorafi, a shirye ma'aikatar lafiya take da ta je ta duba ta ga cewa an samar da abin da ya kamata a samar.
Wani ƙwararren likita kuma tsohon shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Kano, Farfesa Aminu Muhammad, ya gargaɗi mutane da su kiyaye irin abinci da ruwan sha da suke amfani da su.
Rashin lafiya ce mai ba da fargaba, saboda zaka ji an ce mutum ya kamu, kafin 'yan awanni kaɗan in aka yi rashin sa'a sai ka ji cewa an rasa mutum. Da an ga alamun wannan damuwa, to a tabbatar cewa an je asibiti. Duk mutum ɗaya da ya kamu zai iya zuwa ba tare da shi ya samu wannan rashin lafiyan ba ya sa wa mutane da yawa.
Har ila yau ya yi kira ga al'umma su guji zuwa dubiyar masu fama da cutar ta kwalara inda aka killace su, sannan kuma a kula sosai lokacin yin tafiye-tafiye, kasancewar cutar ta mamaye wasu makwabtan jihohi.
A gaida Hafsa Rabiu Abubakar da fassarar rahotonmu wanda Nura Haruna Mudi ya haɗa mana. A nan kuma a jiya ne gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da ofishin mai ɗakin gwamna wanda aka kafa a wani ɓangare da ke cikin ginin fadar gwamnatin jiha. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Abba Anwar ya fitar, ya ambato Gwamna Ganduje a wurin kaddamar da ofishin ajiya yana cewa ofishin na matan Kano ne da mai ɗakin sa Farfesa Hafsa Abdullahi Ganduje, wanda taka rawa muhimmiyar rawa a naɗin kansiloli da sanya mata cikin harkokin mulki. Ya ci gaba da cewa gwamnatinsa ta samar da ofishin ne domin karfafawa mata gwiwa ta wannan ɓangaren, yana mai cewa zai ci gaba da bata goyon baya da ake buƙata domin inganta rayuwar mata a jihar nan.
To daga nan Kanan bara mu tsallaka can Zamfara, inda mai ɗakin tsohon kansilan mazaɓar Tudun Wada da ke cikin ƙaramar hukumar Gusau a jihar ta Zamfara, Baban Gida Haruna, tare da jaririn ta ɗan watanni 8 a duniya suka samu nasarar kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane bayan sun shafe tsawon kwanaki 2 a hannunsu. Tsohon kansilan ya tabbatar da sakin mai ɗakin nasa ne a shafinsa na Facebook da yammacin jiya, sai dai ko bai yi bayanin cewa ko an biya kuɗin fansa ba. Da yammacin ranar Laraba ne 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka afkawa gidan tsohon kansilan tare da harbin sa a kafaɗa, kafin daga bisani sai awon gaba da iyalin nasa.
Rundunar 'yan sandan jihar Osun ta sallami jami'in ɗan sandan nan mai suna Sajin Adamu Garba, wanda ya harbe wani ɗan acaɓa da yammacin ranar Talata 27 ga watan Yulin da ya gabata. Mai magana da yawon rundunar Yemisi Opalola, a cikin wata sanarwa da ta raba manema labarai a ranar Juma'a, ta ce korar da aka yi wa jami'in ɗan sandan ayyuta ne bisa gaskiya da adalci bayan tuhumar da aka masa ta tabbatar da cewa yana da laifi kamar yadda ka'idojin aiki da lalabtarwa na aikin ɗan sanda ya tanada. Bugu da ƙari, ta ce an aiki da rahoton binciken da aka yi zuwa shatakwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja domin ɗaukar matakin da ya dace akan tsohon jami'in ɗan sandan don zama izina ga waɗanda ake samu da karya doka.
To a ɓangaren siyasa kuma, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewa ba shi da wata matsala ta ƙashin kai tsakaninsa da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus, inda ya bayyana cewa babban abin da ya fi damunsa shine kuɓutar da PDP daga rushewa. Gwamna Wike ya bayyana haka ne lokacin da aka yi wata hira da shi a gidan talabijin a Fatakwal. Ya kuma yi gargaɗin cewa ya kamata PDP ta yi taka tsantsan da wakilan jam'iyyar APC waɗanda ya zarga da yawa jam'iyyar bita da ƙulli.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan bulaguro na makonni 2 da yi a ƙasar Birtaniya. Jirgin shugaban ƙasa ya taɓa ƙasa a sashen saukan jiragen fadar shugaban ƙasa a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 6 da kwata na yammacin jiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bulaguro ne domin halartar taron bunƙasa fannin ilimi na duniya da kuma ganin likitansa. A lokacin zamansa a Birtaniya ya karɓi bakuncin wasu daga cikin manyan mutane daban-daban, ciki har da Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson, wanda ya ba da tabbacin cewa Birtaniya za ta ƙara taimakawa Najeriya a yaƙin da take yi da ta'addanci.
To ƙarfe 6 har da mintuna 10 ƙaramar hukumar Gwarzo da Bagwai dukkanin sanan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana.
Kin baza duniya matar mai jiniya Hafsatu Hajiya ko ne Najeriya.
Assalamu alaikum mata, a fito a yi gangami, a buɗe ƙofa lokaci yayi. Da za mu mallaki katin zaɓenmu, mu yi wa kanmu ƙiyamar laili, mu ci gaba da gina rayuwarmu da ta 'ya'yanmu. Katin zaɓenmu shine ƙuri'armu, ƙuri'armu kuwa 'yancinmu. Mu fito mata, mu yi dafifi domin mu mallaki katin zaɓe. Zai taimake mu da abubuwa da dama na rayuwarmu. A ko ina kike, za ki iya mallakar katin zaɓenki ko yin rijista ta intanet ko ta wayar hannu. Maza mu hanzarta mata domin mu gudu tare mu tsira tare wajen mallakar katin zaɓenmu. Wannan sanarwa ce daga ma'aikatar mata da walwalar jama'a ta jihar Kano ƙarƙashin Dr. Zara'u Muhammad Umar, jakadiyar alheri, aminiyar mata.
Hajiya ku daɗe ku yi karko. Profesa Hafsatu ya kin cika mutane. Allah ya riƙa mai.
To barkanmu da dawowa daga sashin talla, kuma labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Ko ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 090 87 126715. Tumadalla. Da ƙetare farawa daga nahiyar Afirka, an dakatar da sanar da sakamakon zaɓe a hukumar zaɓe ta ƙasar Zambia na wani ɗan lokaci bayan da wasu wakilan jam'iyyu suka soki hukumar kan ƙoƙarin ayyana wasu sakamako da ba a tantance ba. Kafar yada labarai ta BBC ta rawaito cewa wakilan jam'iyyar sun fita zauren tattara sakamakon zaɓen a jiya domin ganawa da jami'an hukumar zaɓe ta ƙasar. A ranar Alhamis ne 'yan Zambia suka kaɗa ƙuri'unsu domin zaɓen sabon shugaba tsakanin shugaba mai ci Edgar Lungu da babban abokin hamayyarsa Hakainde Hichilema.
A sauran sassan duniya kuwa, 'yan sanda a jihar Florida ƙasar Amurka sun tabbatar da mutuwar wata mata da yaron ta ya harbe lokacin da take tsaka da halartar wani taro ta hanyar amfani da manhajar Zoom. Matar da aka kashe mai suna Shamaya Lynn, 'yar shekara 21, tana halartar taron wanda ya shafi aikin da take gudanarwa a lokacin da abokan aikinta suka ji karar harbin bindiga tare da ganinta ta faɗi ba tare da ko motsawa ba, wanda hakan ya sa suka yi gaggawan tuntuɓar 'yan sanda. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar ranar Juma'a, ta ce bincike ya nuna cewa wani ɗan ƙaramin yaro ne ya harbi matar a kai bayan da ya samu wata bindiga a cikin gidan. 'Yan sandan sun kuma bayyana cewa bindigar mallakar mahaifin yaran matan ne guda biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin ƙasar nan ya ce yana tsammanin hauhawar farashin kayayyaki zai ragu da kimanin lamba 1 a shekara mai zuwa. Daraktan sashen kuɗi na babban bankin Dr. Hassan Mahmud ne ya bayyana haka ranar Juma'a wani taron hangen nesa game da tattalin arzikin ƙasa zai kasance a shekara mai zuwa, wanda gwanar kai tsaye ta hanyar allon gani gaka. An ɗan samu raguwar hauhawar farashin kaya daga kaso 17.93 bisa ɗari a cikin watan Mayu zuwa kaso 17.75 a watan Yuni, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Bayan kwashe tsawon shekaru 74 da barin gasar Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford Ta hau saman teburi a wasan da ta doke Arsenal da ci 2-0 a daren Juma'a a wasan Najiya da ƙungiyar ta yi tun bayan shekarar 1947. Dan wasa Sergi Canos ya saka Brentford a gaba a minti na 24 kafin daga bisani shi ma Norgaard ya zira ƙwallo ta biyu a minti na 73, wanda hakan ya ba su damar hawa saman teburin. Ƙungiyar Brentford za ta yi fatan ci gaba da samun wannan nasara yayin da za ta ziyarci Crystal Palace a ƙarshen mako mai zuwa, yayin da Arsenal za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gidanta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da ranar yau karamar hukumar Bebeji nan jihar Kano da Jos can Filato da Kaduna da Yola can Adamawa za su kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 12 zuwa 28. A kudancin Najeriya kuwa Kalaba can jihar Cross River da Enugu zai kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 28. Birnin Akure can jihar Ondo zai kasance ne cikin ruwan sama kamanin Celsius na 25. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Nairobi a can ƙasar Kenya zai kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 20, yayin da Bamako a can Mali zai kasance ne cikin takewar rana kamanin Celsius na 28. Musaro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnati ta kai karar likitoci masu neman kwarewa da ke yajin aikin sai baba ta gani. Mai ɗakin wani tsohon kansila tare da jaririnta sun kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara. Gwamna Wike ya musanta rahotannin da ke cewa akwai rashin jituwa tsakaninsa da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus. Daga ƙetare kuwa, wani ɗan ƙaramin yaro ya harbe mahaifiyarsa har lahira a lokacin da ke tsaka da halartar wani taro a manhajar Zoom a ƙasar Amurka.
Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami. Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar, daga ita sai Lahadi. Fidelia Gunta ce ta hidimar tsara labaran kamar da aka ji mai sauraro. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Kasance da Arewa Rediyo domin samun ingantattun labarai.